الرحيم. الحمد لله القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الجزاء. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmai, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta haɗa mu a wannan rana ta Asabar, 10 ga watan 9, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022, wanda kuma yake dacewa da 13 ga watan Safar, milad a hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1444. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka albarka a cikin wannan haɗuwa tamu. Sannan sababin da ya haifar da wannan taro shine walimar Alƙur'ani mai walimar makaranta da za a gabatar a cikin wannan mashahuriyar makaranta ta mai suna Alƙur'an Academy, wato karo na uku kenan. Muna fata karatun da wato yara suka yi ko suke yi tun daga buɗe wannan makaranta har zuwa yau, Allah ya albarkace shi. Haka wanda za su yi a nan gaba, Allah ya ƙara masa albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana ire-iren wa'annan makarantu. Sannan yan uwa musulmai, wannan munasaba, wannan haɗuwa an mata unwani. Unwani shine za mu tattauna mahimmancin ilimin mata a cikin al'umma. To lallai wannan topic ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci, mawdu'i ne mai matuƙar mahimmanci, wanda ba wai lokaci ɗaya ko lokaci irin wannan kadai ya kamata a dinga irin wannan ba, a kamata ya yi a lazumci irin waɗannan wato karatuttuka a wurare daban-daban, domin hakikanin gaskiya al'ummar mu tana da buƙatar wannan karatu akai-akai. Ba tare da raja batu da yawa ba, yan uwa musulmai, kai tsaye shiga cikin karatun namu domin samun sauƙin fahimtar da al'ummar musulmai dangane da abin da ya shafi wannan mawdu'i. Zan so da taƙaita ainihin bayanin a cikin nukudodi guda biyu. Nukudar farko shine wato makalli ilimin mata ta ɓangaren ilimi da a iya cewa wato al'ilmu dini ko al'ilmu ukhrawi, wato ko mu ce ilimin addini, makalli abin ta fuskar ilimin addini a karan farko, domin shine mahimmancin da duk wani mahimmanci bai kashi mahimmanci ba, ko kuma a ce al'ilmul ukhrawi, wato ilimi da yake da alaƙa kai tsaye da rayuwa ta alƙiyama. Wannan shine gaba ta farko, yayin da gaba ta biyu kuma sai mu tattauna akan abin da ya shafi al'ilmul duniyawi, wato ilimi da ya danganci na duniya. Wani ya iya cewa ya kamata a fara gabatar da gabar da ta yi magana akan al'ilmul duniyawi, sai mu ce a nan wajen mun yi abin da ake kira ne al'alqasu, wanda muka bi hanyar taqdiru ma haqquhu wa ki taqdimu ma haqquhu at-ta'khir. Da haka na farko, ɗan uwa musulmai, idan aka ce muhimmancin ilimin mata a cikin al'umma, to ilimi na farko da ya kamata a fara kalla shine ilimin addini, shine abu na farko. To ƙarƙashin wannan wato ilimin addini din, Za mu iya fahimtar alaƙalli abubuwa guda biyar, ko kuma in ce gaɓoɓi guda biyar. Waɗannan yaran ba za yaran su da yaran ba.
Na tura ka ne ba kuma ka dawo.
A raba musu wurin zama. Ni ma an raba musu wurin amma
A iya cewa wato za mu iya fahimtar gaɓoɓi aƙalla guda biyar a ƙarƙashin wannan gaba. Na farko, ilimi na addini ga ya mace aƙalla zai haifar mata da amfani guda biyar. Amfani na farko, za ta san mu'amalatuha bi rabbiha, wato mu'amalarta da ubangijinta subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine muhimmancin da ya fi kowanne muhimmanci. Abu na biyu kuwa shine za ta samu wato masaniya dangane da mu'amalatuha bi zawjiha, wato mu'amalarta da mijinta. Sannan abu na uku shine mu'amalatuha bi auladiha, wato mu'amalarta da 'ya'yanta. Sannan abu na huɗu kuwa mu'amalatuha bil ajnabiyya min nisa, wato mu'amalarta da wato ainihin mata 'yan uwanta. In na ce 'yan uwanta, ina nufin 'yan uwa waɗanda suke wato ko danginta ko ba danginta ba, ko kuma in ce ba ma daga cikin dangin nata ba. Sannan abu na biyar shine mu'amalatuha ma'al ajnabi, wato mu'amalar mace da ajnabi. Ajnabi shine mutumin da ba muharraminta ba. Duka ilimin addini shine abin da zai taimake mu wajen fahimtar waɗannan ababai guda biyar, musamman idan ana ba su yaya mata ilimin addini da. Sai mu ɗauki abu na farko, yan uwa al'ummar musulmai. Idan aka ce wannan windojin a iya rufewa ƙofar nan don mu rage um Saboda haka yan uwa al'ummar musulmai, waɗannan su ne abubuwan da za mu fahimta. Abu na farko daga cikin mahimmancin ilimin addini ga ya mace shine mace za ta san alaƙar ta da Ubangiji ta subhanahu wa ta'ala, wanda za mu fahimci wannan alaƙa a takaicen takaicewa idan mun kalli wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wadda ta yi bayani akan abubuwa guda shida game da alaƙar mata da Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Abinda wannan aya ta faɗa, ta ambaci abubuwa guda biyar ko guda shida waɗanda su ne muhimman alaƙoƙin mata da ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Abu na farko ya ce ala Allah yushrikna billahi shay'a, akan cewa ba za su shirka da Allah da komai ba. Ilimi na addini a gurin yaya mata, idan an yi shi yadda ya kamata a yi shi, Allah kalli zai raba su da yin duk abin da zai haifar musu da yin shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta. Mace za ta samu kyama da gudun a kira ta da yar izala ko yar ɗariƙa ko wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi ko wata mazhaba daga cikin mazahibu. Ilimin addini zai sa wa mace kyama, zai sa wa mata kyamar su yi addini da wani abu wanda ba Alƙur'ani ba, wanda ko shakka babu idan mutum ya bar wato yin addini da Alƙur'ani kadai, babu shakka dole ne ya addini da littattafan mutane.
Shi kuma abin da ake cewa shirka shine ka ba wa wani ɗan adam ko wani bawa daga cikin bayi haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na gaba, ilimin addini ga 'ya'ya mata zai taimake su wajen wato abu na biyu da ayar nan ta faɗa shine wala ya sarikina. Daga cikin ɗabi'u da muka sani ko a waƙi ya nuna haka cewa akan yawan samu wato ainihin mu'amala ta ha'inci tsakanin mazaje wato da matayensu. Mace ta dinga cutar mijinta ta hanyar satar abubuwan da ya ajiye, ko kuɗi, ko idan ya tattara abinci ya ajiye don ya sauwaƙa wa kanshi rayuwa, ta dinga ɗiba tana ba ƙawaye, ta dinga ɗiba tana kaiwa gidansu ba da izininsa ba. Ilimin addini zai nuna wa mata illolin yin haka, kuma zai nuna wa mata amfanin cewa su zauna da mazajensu ba tare da sun yi sata ɗin ba kenan. Sai Allah ya ce wala yazni, sannan ba za su yi zina ba. Kenan daga cikin hanyoyin kyautata mu'amala da Ubangiji da mata za su yi shine su ƙaurace wa yin zina, kamar yadda wannan aya ta ambata, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi Maryam alaiha salatu wassalam da kame kanta da ta yi ga barin zina. Allah na cewa wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha ko fihi min ruhina. Wato da kuma Maryam alaiha salatu wassalam wacce ta kiyaye farjinta. Ilimin addini da kuma yinsa yadda ya kamata da karantar da matan yadda ya kamata a karantar da su zai taimaka wajen mace ta dinga kyamar maza, ta yadda mace ba za ta iya amincewa da wani namiji ballantana har ya kai ga ya sadu da ita ba. Duka wannan alfanu, duka wannan riba za a ribace ta ne a ƙarƙashin idan an karantar da ainihin su ‘ya'ya mata, idan an karantar da su addini, an kuma nuna musu mahimmancin riko da addini din. Sannan abu na gaba da aka ce wala yazni, sai ce wala ya atina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihim. Ina kan daidai ko? Yace wala ya atina bi buhtanin, sannan ba za su dinga zuwa da kirkiran ƙarya ba, yaftarinahu bayna aydihin wa arjulihin, wanda suke kirkirarsa a gabansu da bayansu. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da take ishara akan cewa idan mace ta so ta sharri, to ko kwalba albarka. In dai mace ta so yi wa mutum sharri, to ko kwalba, haka ke cewa ko sharri kaya kwalba, to ko kwalba albarka. To wato karantar da ilimin addini ga 'ya'ya mata zai taimaka wajen mata su rage yawaita sharri a gidajen mazajensu, yawaita sharri a cikin mu'amalolinsu. Mace za ta je ta yi ciki da wani tantirin ɗan iska a gefe, amma a ƙarshen lamari idan aka matsa sai ta ce ai ga wani ustazu a unguwarsu shine ne mata wannan ciki, kuma ta san ba shi ne wannan aikin ba. Kuma a buga a buga ta ce wallahi shi ne nan, kuma ƙarya take, ta san ƙarya take. To kaga duka wannan yana daga ciki. Ko mace ta zo ta tarar da mace ƴar uwarta a gida an auro ta, ta zo ta dinga sharrin yau daban na gobe daban, ta yi wannan ta yi wannan. Idan miji ya fita kasuwa ya dawo ta ce wato yau ɗin nan sai da ta yi mun dukan gaske kaza kaza da sauransu. A ƙarshen lamarin idan doki ne shi ciki, wato shi mijin ya ce ya saki wancan mata. Duka wannan tana faruwa, kuma mafi yawanci abin yana komawa kansu. Ko mace ta wato ta saci kuɗin mijinta, ta saci kuɗin mijinta ba wai dan ita ɓarauniya ba ce, a'a ta sata ne dan a ɗaura laifin akan ƴar uwarta. Duka wannan me yake kawo wannan? Abu na farko shine rashin ilimin addini da rashin sanin wato illar hakan, sannan kuma a gefe ɗaya da rashin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To duk ilahirin waɗannan abubuwa a iya samun natijar kawar da su ne idan an dage an miƙe tsaye sosai ana karantar da 'ya'ya mata ilimin addini. Yace wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin, sai ce wala ya'sinaka fi ma'ruf. Wato ayar sai ta ɗaiɗaita a ƙarshe kuma sai ta jumlace ga baki ɗaya, sai ta ce wala ya'sinaka fi ma'ruf. Ai zinai tana daga cikin ya'sinaka fi ma'ruf, sannan sata tana ciki, sannan ƙarya tana ciki, amma sai Allah ya waro wannan, an gane, ya ƙara ambato wannan abin da ake kira wato ainihin ambatan zikrul am ya ko ba'da al-khas, wato an ambaci Ko kuma an ambaci abun a umuminsa bayan kuma da an daidaita shi. Da haka wala ya asilaka fi ma'ruf, ba za su dinga saba maka ba cikin abin da shari'a ta hana ko kuma shari'a ta amince a yi shi. To duka wannan mata ba za su san wannan ba sai an miƙe tsaye sosai ana karantar da su. Idan an tashi fassara ya asilaka fi ma'ruf, wato mawdu'i ne mai faɗin gaske wanda zai ja lokaci mai yawa, amma a taƙaice dai duk wani abu wanda yake saban Allah ne wanda wannan ayar ba ta keɓance shi da ambato ba, to idan ana karantar da mata ilimin addini, Allah wato Allah kan za a samu ragowar aiwatar da irin waɗannan ayyuka. Abin da ake so shine mutum ko da ya dage wa kansa sai ya yi wa Allah laifi, to ya tabbatar da wato a tabbatar da cewa ya yi laifin yana da masaniyar wannan abun ba daidai ba ne ba, wannan abun zai zama hujja a kansa idan ya aikata. Amma idan mutum ya ba daidai ba ba tare da ya san Allah ya haramta ba, to ba zai daina ba kuma ci da aiwatarwa. Da haka wannan shine a taƙaice takaicewa daga cikin amfani ko mahimmancin ilimin addini a wurin mata shine za su kyautata ko za su samu wata hanya ta kyautata mu'amalar su da Ubangiji subhanahu.